Ka san mu, ka san ya muke alaƙa da Hafsa, ka san da ɗan respect tsakanina da ita. Yadda ka ga bidiyo a social media, haka na gani. Ni na
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga baki, maza buɗe.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Sunana Abdullahi Sharif wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin sunan?
Ok, sunana Rabi Suleiman wanda aka fi sani da Lawansi.
Lawansi. Ok. Wanda aka fi sani da Lawansi a TikTok.
Eh, a TikTok.
Za ka ɗan bani ɗan takaitaccen tarihinka. Irin yadda ka dai gane.
Na rayuwata ko irin yadda dai Tarihi na?
Kawai tarihinka dai rayuwa an haife ka
To an haife ni a garin Kano. Na yi makaranta primary da secondary school a Kano. Har na yi college poly kenan da a garin Kano College, Kano State Polytechnic na yi har izuwa dai yanzu.
Okay. Ya aka yi ka tsinci kanka a TikTok?
To gaskiya dai na buɗe TikTok ba don na rinƙa yin bidiyo ba ko na posting. Asali ma kamar fans page ne da page na.
A TikTok.
Eh, Eminal tana ɗan bidiyo nake bata wayata ta ɗan yi ma mun, ni ma sai na yi posting. Kawai sai na ga dai ya kamata ni ma in fara. Kawai sai na fara bidiyo da ita haka. Short. To kawai har na kawo yanzu dai nake bidiyo content na rawa haka.
Me dangantakarka da Minal Ahmad?
Yayata ce.
Yayarka. To me yasa ba kwa Eh?
Eh mana, ai kaga me ake cewa, dole duka ba 'yan ɗakin ku ba ne kai ma kuke kama da su ko?
Haka ne. To, kuke ba ɗakin ku ɗaya da ita, baban ku ne ɗaya.
A'a, ɗakin mu ɗaya, baban mu ɗaya, maman mu ɗaya.
A ban gane ya kuma kace ba 'yan ɗakin ku.
A'a, kai ma a ɗakin ku nace akwai waɗanda ba kwa kama da su.
Kana TikTok, ko in ce kana platform, kana social media ko ina.
Social media.
So kuma yawanci content ɗinka kana bidiyon waƙa, kana bidiyo haka na waƙoƙi da sauran jarumanka. Tunda na san kai dama kamfanin Lawansi Entertainment ne sunan kamfanin. Eh.
A TikTok wood ba?
Eh, la TikTok Wood. Eh, TikTok kana da Lawansi Entertainment. Yauwa, musician studio da dai sauransu. Ok, me baka sha'awa ka fara irin content ɗin hawa waƙoƙi kuma har kake iya ɗauko mata kuke bidiyo like kamar jarumai, kamar irin kaga yadda kake content ɗinka kamar Umar M Sharif irin haka wane wane.
Gaskiya dai irin akwai wa'ansu da nake kalla a TikTok suna ɗan yin in an saki waƙa, su ba ma da mata suke ba, maybe ba content suke fita su yi rawa ba. Za su samu ring light ne da abu su kafe Abdul Gaya da Kawuwa nake gani a TikTok da.
Ni na ina waƙa ne.
Eh, suna ɗan waƙa su sa kyamara. To lokacin bana TikTok ina ganin su suna burge ni. Sai na ce to bari in gwada. So kafin in fara rawar da 'yan mata da ina yin normal ni ma filter da nake yi da wata ƙanwata. Sai
Kaga bari ka bari ka janyo.
na ga Eh, bari in jawo in fara yi.
Ka buɗe.
Eh, in buɗe tunda na ga in kana da content ne a TikTok haka kake kaiwa labari. In kuma normal filter aka sa kai waƙa ba kai a Eh to.
Eh, da an yi haka. Ai da TikTok ma wanda suke slow motion su suke suke samun trending.
Eh, suke Trending.
Ya dawo kuma ka ɗan yi waƙa normal, in kai waƙa ka iya, in ka iya mamin ma So ko abin zamani ne.
Eh, za a kalla. To.
To yanzu idan ka ga wancan ya daina, aka yi canza wani salon.
So eh, ina so ma kafin ma ya ƙi ɗin ya daina zan canza ni da kaina, saboda in ka duba da na ɗan kwanan na ɗan dawo wa'azi. To duk da yana tafiya zan rinƙa wa'azi.
Za ka ringa ai na kana ɗan hawa waƙoƙin bege da wasu abubuwa.
Eh, dole yanzu sai kana ɗan tattaɓa dole ma saboda abin.
Saboda kwanakin baya na taɓa ganin Hisba sun gayyace ku.
So biyu ma. Hisba sun gayyace ni gaskiya.
Okay. A cikin jaruman da kake aiki da su a kamfaninka, wace jaruma kake jin daɗin aiki da ita, wacce ba ta baka matsala?
Gaskiya duka ba sa ba da matsala.
Eh, amma
Amma akwai wanda idan za ka yi aiki da su cikin jin daɗi da farin ciki ba tare da ka tsaya nan a yi waye ba, kawai yi za a yi shaf shaf ma har a gama a tafi gida.
Take baka haɗin kai.
Haɗin kai yauwa, kamar Aisha Abdullahi, sai wata Fati.
Wa'annan in dai aiki ne kai, yadda Fati ma za ta bibiya abin, ta dinga kira, ta dinga zuwa da wuri da safe, ba kamar Aisha ba, saboda Aisha tana ƙi ma wata ran ta gudu ta ce ba za ta yi ba, ko kuma a sa aiki za a yi yau, gobe
Kawai ta wuri.
Ta kashe wayar ta ma, ko ta yi ta ce bacci ta yi, ko kuma an kira ta ce wa kanta ciwo yake, ta yi kaza. Amma Fati za ta zo tun safe sai dare za a gama aikin nan, ko ya ne, ko ruwa ake, Fati za ta jure a yi ruwa, za ta iya wannan.
Ai yabon gwani ya zama.
To ima Aisha da Fati gaskiya suna ba da haɗin kai.
Kwanakin nan, ko in ce kwanan nan, ba wuce ɗan satuttuka ba, ko in ce last month, akwai bidiyo da ya fito na ɗaya jarumin ka daga ciki. So akwai jita-jita da suka dinga yawa a social media, wasu ma sun ce kai ka saki bidiyo. Da dai ka fito ka yi bayani, ka me zan ce, ka baranta kanka da ita cewa
Ban baranta kaina da Hafsa ba.
To.
Kawai dai zancen ma farko ka ce wasu sun zata ni ne na saki bidiyo, da yawa da yawa wasu sun sani. Amma ni Hafsa ta riga ta san ba na ɗaukar wayarta haka da wayar Hafsa a hannuna ta daɗe a hannuna. Tsakanina da Hafsa sai dai ta min haka da wayarta in kalla. Kaga ko dole wanda yake ɗaukar wayarka shi zai san yadda zai ga abu ya tura. Hafsa dai ba ta tura min bidiyo ba saboda respect tsakanina, wanda in ka san mu ka san ya muke alaƙa da Hafsa, ka san da ɗan respect tsakanina da ita. Yadda ka ga bidiyo a social media haka na gani. Ni na yi wa Hafsa magana before a saki bidiyo ma yadda na
Wato ka ga bidiyon kafin a sake shi a social media?
A'a, Ranar da daddare.
Da ya ɗan fara trending.
Da Ranar ma bai trending ba. Akwai wata yar TikTok ce kuma yar film ce haka. Ita in ta kalli interview nan za ta gani. Ita ta fara tura min bidiyo.
Ok, kafin a sake shi a
Kafin a sake shi a social media da safe ita ta gani. Saboda an fara tura shi, ka san abu sai ya fara yawo a iya mu imu haka. Tunda lokacin maybe kai ma da ka gani bai yawo a social media ba.
Gaskiya ni sai da yawa a social media na gani. Ina jin ka.
Eh, to ni iya abu sai ya fara yawo a Eh, ina da mu'amala da ita.
Dole kai da yake kana da mu'amala ita za ka iya fara gani.
Eh, sai da na fara ganin bidiyo. Kuma akwai wanda za su sani kafin a saki bidiyo ni na kira Hafsa na ce, "Sisi, ya ne kin ji kaza kaza kaza, na ganki cikin faɗan su wance da wance. Me yasa? Kuma naga ana kiran suna an ce ana da bidiyon yan lokutan wanda suke bidiyo da Lawansi." Ta ce ƙarya ne, in ana da shi mana ai posting. Ƙarya take ake yi waye da waye. To na san maybe za ta iya gaya min gaskiya tunda yadda muke tare da ita. Sai na ɗauki abin wani normal. To da safe da rana haka sai aka tura min bidiyo. Aka ce min hau ni biyu at once ma aka tura min, kalla ɗayan nan. Sai na buɗe. To wacce ta kafin ma ta tura min sai ta ce min call me, sai na kira ta. Ina kiranta sai na ce me yake faruwa kaza kaza, sai ta ce min anya ba mu shiga uku ba kuwa, ai an saki bidiyon wancan ɗin ka. Sai na ce wani bidiyo ake tura na wata baƙan mata, wannan ba Hafsa bace. Sai ce wannan zaka ce min ba Hafsa bace bayan ga bidiyo nan Hafsa wajen minti 3 kaza ta yi kaza ta kaza. Ta ce a jikin bidiyo. Sai na ce dan Allah, na ce dan Allah da gaske ke? Sai ta ce min amma har WhatsApp ka gani. Ko sai ta tura min bidiyo biyu at once. Ina gani ga chat, ina da proof ɗin chat ɗin komai da komai. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu wannan bidiyon ne? Na ce wallahi Hafsa ce, ba ƙarya aka mata ba. Amma waye tura miki? Sai ta ce daga Saudiya ne aka tura mata. Sai na ce daga Saudiya, amma waye? Sai ta ce kamar ya waye, bidiyo an gama tura shi yanzu zuwa an jima ma ka san ai bidiyo ya gama trending, saboda wannan za ta gaya wannan, ka san abu daman 1 to 10 10 ne, 10 to 10 others.
Sai akwai wanda
Eh, kowane amini da amininsa, in ka yarda da ni, ni ma akwai wanda na yarda da shi. Kawai ina tashi sai na ga bidiyo yana trending.
To bayan hakan ta faru, bacin dama already da aka fara ganin bidiyon kaɗan kaɗan, ka yi mata magana a sayan da take kamar kai ka kawo ta TikTok.
Yau wani na kawo Hafsa TikTok saboda ko ni na
Saboda ko a bidiyon za a ga an rubuta Hafsat Lawansi.
Bidiyo tsirara ko?
Za ga ya wannan abu.
Eh, ni yadda nake da ita daman da na ga bidiyo ina ga duk wanda yake so close da ni, wallahi Abdul ga har ramewa ne. Saboda tunani na ya za a yi wa'anda daman kallon mu suke yan iska, yan bariki, saboda da yawa da yawa wasu suna gani sai dai in baka rabe mu gani suke ma kamar yan matan da muke bidiyo da su bariki muke tare da su, ko kamar wani tallan su kake ko wani abu, wanda idan ka zo gun mu sai ka ji ma cewa ai wannan abun ba ma haka ba ne ba. Za ka yi ta mana magana ko kuma za ka yi ma magana ka san ma mutum ko ka yi DM ɗinsu, in ka bi su wala ba sa reply ko wani abu. Ni ɗin ne ma nake reply DM saboda zan expecting ɗin ko adverts, tunda TikTok ba biya take ba, adverts ɗin ne yake sa kake samun wani income. To sai na yi wa Hafsa magana da naga an saki bidiyo, na ce sisi fa bidiyo an sake shi ana ta turawa. Ta ce su je su ta yi ta bai dame ta.
Ok, ba ta yi denying ba.
Eh.
Ta nuna irin ta ji tsoro ko wani tashin hankali.
Eh, a
Ko kuma kai ɗin ne ba ta nuna ba?
To maybe ni ne ba ta nuna. Tunda ban sani yadda kowa ya ga bidiyo haka ne ma na gani. Ban san ya aka yi bidiyo ba. Hafsa bidiyo ban san ya aka yi ba, saboda tashin hankalin ma ni da na shiga a kwanakin. Ka san unguwar mu ɗaya da Hafsa. Kusan in ce ga gidanmu bayan can ga gidan su Hafsa.
Layi dai kamar ɗaya ne.
Layi ma ɗaya ne da Hafsa. To duk wani matsala da zai zama cewa na Hafsa ne, ko ina tunanin ko a social media ko abin alkhairi Hafsa ta yi, in dai a TikTok ta yi shi, sai an fidda min nawa kasan na lada. Tunda kamar ni ne sila. In zunubi ta yi, na san cewa ina da ba ake ce Percentage ɗin shi.
Yanzu kuma zunubi ne yanzu. Tana da percentage. Percentage.
Saboda ni ake gani ni na koyawa Hafsa TikTok, ni na kata na introducing ɗinta, tunda kowa ma dalili na ya santa. To.
To bayan yanzu hakan ya faru, ka ɗan ƙare mata magana, ka ɗan ƙara ta ɗan yi ko ta fito ta nuna jama'a ta yi regretting ko kuma dai still bata ci gaba da responding ɗinka ba?
Ta sani ita Ma ta gani, maybe in ta ga interview nan za ta san cewa na gaya mata. Na kira ta na ce mata ga yadda way da za ta bi kaza kaza, tunda duka abu ne tun ni a time ɗin na shiga damuwan ma da na kira ta na mata, to sai na ga.
To kai a naka tunanin ya aka yi bidiyon ya fita?
Ka san Allah da me yake ake cewa, akwai sirrin da kai Allah ka bawa sani, kai ba lallai ka sani ba. Ni dai zan tunanin yadda Hafsa ta fito ta ce ƙawayenta ne, maybe da gasken ƙawayenta ne. Tunda ta ce ta yi abu ne ba wani ta tura ba, yadda ta gayan ta ce ita ba wani ta tura ba, an shiga wayar ta ne an ɗauka an yi posting. To zan iya cewa maybe an shiga wayar ta ne an ɗauka an yi posting, tunda ba sani kai ba. Ƙawayenta ita za ta ba da shaida, yau za ta zo da ƙawa, wallahi har ta bar gun Hafsa bana saka mata fuska. Ni da ita zan gaya mata in ce kina tunanin wannan ta raɓe ki ne saboda wani abu, to wallahi ki rabu da harkar wane. Ko irin su zauna da ƙawaye ne, zan ce ki san yadda zaki mu'amala da wance da wance da wance. Ba wai dan bana son ki da su ba, no, kawai ki san yadda zaki. Ko ita ce ta zo da guri mutum, yau za mu fita bidiyo, Hafsa ta zo min da ƙawa, sai na ce mata kar ki ƙara zuwa da wannan kaza kaza kaza, saboda kin san sirrin ka sirrin ka ne wanda waye. Sai ta ce haka ne, wallahi ta tafi. Amma ku ita ta sani, sai dai in ta ki faɗa. Ina ce mata ta fita daga harkar ƙawaye, ba su da alkhairi a tattare da ita, tunda ita ƙawa ma bata anshe ta ba. Yau idan Hafsa ta jawo ƙawa, gobe insha Allah sai ka ji sun yi faɗa na cin mutunci da ita. Ina gaya mata wannan.
To Allah Ubangiji ya kare ya kiyaye na 'yan baya. A cikin alkhairin da ka samu a TikTok ko in ce a social media, wani alkhairi ne wanda ba ka iya manta da shi?
Gaskiya da yawa, saboda da alkhairai ko kamar abin alkhairi da aka maka, baka kuɗi, tunda su kuɗaɗe su ne dai abokan rayuwa.
Rayuwa.
Eh, gaskiya akwai wanda Yauwa, zai bani kuɗi sosai, irin kamar a ce ga wannan a dunƙule, kamar daga 500 dai zuwa sama.
Money for life. Na gode. Da ₦500 ko 100,000?
500,000 zuwa sama, a ce gashi, kuma ba ɗaya ba ba biyu ba. Sannan kuma idan ka kalli alkhairi sai ka ga akwai abin da da baka isa ka mallake shi ba, amma dalilin wannan kafa ta TikTok ka siya ka ajiye, ka yi amfani da abu kaza, ka yi kaza.
Baka isa ka
Wani ma baka isa ya zauna inuwa ɗaya da kai extending oxygen.
Haka ne.
Amma dalilin TikTok yau zai zauna har ya kira ka a waya, har ya ce in kana free dan Allah ku haɗu ku gaisa ko waye. To gaskiya akwai alkhairi.
To wani abu aka yi maka wani ɓacin rai wanda ba ka manta da shi sanadiyar social media da ba ka manta da shi?
Hizba. Ban taɓa zuwa police station ba ko wani abu da ya danganci police station. Hasali ma idan ana case ni na police station, ko a fim nake kalla, ina ɗan yi ba na son gun Forwarding ɗin gurin nake, saboda ni dai harkar da ta danganci hukuma ko a rinƙa wallahi tallahi ko a rinƙa neman a wulaƙanta ka akan wani abu daban daban, na tunani gaskiya shine abin da ba zan manta ba, saboda ni ban taɓa zuwa police station ba, sai dai in wuce ta gurin ko kuma wani abin ya kai ka kare rakiya shine.
Ba ka saboda forwarding gurin.
Amma a zaman ga Hizba suka zo suka kama ka a duk da ni farko so biyu muna case da Hizba. Na farko ban kwana ba, ko awa ɗaya ma ban yi ba, aka zo aka yi solving abu. Na biyu ne aka kama mu da yamma, case ɗin da muka yi da G Fresh, har da G Fresh shine muka kwana. Washe gari kuma da safe Daurawa ya zo ya zaunar da mu ya mana wa'azi.
Shine bidiyon da shine wanda Hafsat take cewa za ta auri.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV.
Ina masu fama da cutar HIV, wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Wannan case na farko ne. Hafsa ta ce saboda lokacin Ibn Sina ne wannan. Ta ce za ta aure shi, to lokacin mun yi, to ka san zuciya mu akwai son trending. Mun daina wannan bidiyo ɗin kuma still sai muka dawo muka yi wani bidiyo na wani challenge. Ko mun saba wannan hawa ayu waye, to muna yi muka gaisa, shine Hizba sai ta kama ni. Kai case.
Yanzu dai ka daina?
Tun kafin muna daina duk wannan, ni wani rawa ma yanzu da bai dace ba duk bana yin shi.
Duk ka ɗan dire wannan.
Na daina shi ma kwata-kwata har abada, insha Allah.
Lawansi yana da budurwa a TikTok?
Ba ano ba dai a TikTok ba, a side daban.
Tana nan. Ya sunanta?
Fatima.
Fatima. Kar dai ka harhaɗo suna.
A'a wallahi, ai ita kaɗai ce.
Kawai.
Eh, duk wanda ka gani friends ne.
Ita kaɗai ce budurwarka Fatima?
Mm.
Kuma kana sa rai za ka ban bidiyo hoton ta sai yanzu a gaba.
A'a, ba hoto, ai ba ta da hoto, ba ta hoto.
A me yasa kana social media ba ka aure social? A ana
A'a, ni ina son 'yan social media sosai wallahi, saboda ina ga da yawa yawan 'yan social media ne suna burge ni sosai sosai, da yawa mata da maza da waye duka ne rayuwa.
Amma za ka yi aure social media?
Sosai wallahi, sosai. Tunda idan A'a, ai ba daman can ina ta A'a, zan aure ta, amma ina so da ni ba na son 'yan social media ba zan sa ƙanwata ba.
To me yasa ka je ka ɗauko ta ba social media? Ok, ba aure ta za ka yi.
Ka gane, ni ina son 'yan social media sosai kuma ina respect ɗin su kowa da kowa. Dan ni naga 'yan fim fa, Abdul gai irin ku gaishe ku nake.
To mu bar wannan magana. Me ambition ɗinka, wanda abin da kake so ka zama nan gaba?
To ni dai tunda ina yi makaranta kuma ina so in ci gaba wannan shekarar, insha Allah zan juya in ci gaba da karatu. A ta harkar karatu na ina so dai in zama ma'aikacin abin da yake raina na ba zan faɗi me na karanta ba ko mene. Ina so in zama ina da office ko ina aiki a ƙarƙashin wani, amma ni fim, harkar entertainment, duk ranar da aka ce yau ba TikTok.
Ka bari? Yanzu kamar ana rufe TikTok, ka daina social media?
Eh, za ku neme ni ku rasa. Na daina, na gama.
Me yasa?
Kawai ni daman ba abu ba ne da zan iya shi, ka gane? Irin na zo ni ba dan in nemi wai in zama suna nai ko wani something wani har in fita mutane su recognizing face ɗinka su ce wane ne. No, ni kawai na saita social media ne don na ɗan yi abuna to make myself happy, ka gane? Kawai ni na sa kaina farin ciki, ba wai don in burge wani ko in sa wani ba. Shi yasa har gobe idan mutum ya zage ni a comment section, yan comment section, wala ba ku taɓa ɓata rai ba. Iya zagin da zaka min ka ci min mutunci ka wala baya gabana. In dai zan yi bidiyo in kalla in ce wannan bidiyon ya sa ni farin ciki, to ban damu ba da in ɓata maka. Kuma in dai na san cewa bai ɓata wa addini na ba. Kawai dai yanzu tunda da ɗan wa'anda suke burge ka, za ka yi ƙoƙari ka ba ka musu abu ko da tunda ba abu 100% ko 99.9.
To, za mu shiga ɓangaren zaɓi.
Ok.
Ka shirya?
Na shirya. Kai ba ma tambayar ba, amma mu je.
Za ka yi min ne? To bari in gama. Cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya.
In dada.
Da Aisha.
Wace Aisha?
Aisha ta gama.
Wacce muke bidiyo?
Aisha Lawansi Entertainment.
Ok, eh.
Da Khadija.
Wace Khadija?
Khadija Lawansi Entertainment.
Cardi B?
Cardi B.
To kamar Wallahi na zaɓi Aisha. Ban zaɓi Cardi B ba idan ba har Aisha na jaza a shi.
Ni dai a cikin su ka zaɓi ɗaya.
To gaskiya dukansu ina son su, tunda duk wanda zai toshe kunne da zagi da waye ya zo ya abu da kai.
Ni ba ka faɗa min reason ba. A cikin Khadija da Aisha ka zaɓi ɗaya.
Ina Aisha ko ba bidiyo fa muna tare. Na san ta tun kafin bidiyo.
A'a, ok, Khadija ko da bidiyo ba tare.
Amma ita Khadija sai dalilin TikTok na sani.
Ka dai zaɓi Aisha.
A'a, zan iya zaɓar Cardi B ɗin ko in zaɓi Aisha, duka dai, amma.
Cikin su ka zaɓi ɗaya.
To Cardi B, ba dan ba na son ki ba. Ina ƙaunar ki wani a raina. Amma ba yadda zan yi, Aisha.
Ok, tambaya na gaba. Cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya.
Da da.
Hafsa Baby Walsi Entertainment da Farida.
Wace Farida?
Farida ta Eh.
Farida tawa? To Farida, ki haƙuri, Hafsa na zaɓa.
Iye? To
Ina son Hafsa, ba ku gane irin son da nake wa Hafsa ba ne.
Ok, to tsakanin Hafsa da Aisha.
Hafsa da Aisha. Aisha ƙanwata ce. Ina ƙaunarta. Amma ina son Hafsa.
To wace ka zaɓa?
Gaskiya Aisha still.
Ka zaɓa.
Mm.
Ka ajiye Hafsa.
Eh, amma Hafsa ina son ta, ba wai ba na so. Ina son ma a interview nan za ka sa ya zama ina son Hafsa nan ya zo na farko. Ina son 'yan lokuta. Abin mun kaya ta kawai.
Aikin ka ne.
Aikin
Sama.
Ina son Hafsa Baby saboda tana sa ni nishaɗi. Duk da za ta zage ni yanzu haka, haushi na take ji. Saboda na yi bidiyo na ce ban san wani abu da ya danganci personal life ɗinta ba. Ta kira ni ta gaggaya mun dai, ba dai ma magana ta gaya ba, ta dai kira ni dai ta magana, kuma har yanzu ban ƙara jin ta ba. To duk da ni ba zan kira ta ma mata magana ba, da duk inda ma ta je ta ɓata ni.
To Allah shi kyauta. Zaɓi na gaba. Minal Ahmad.
Kowa?
Aisha na gaba.
To Minal Ahmad fa.
Minal Ahmad.
Minal Ahmad ko na Juma? Minal Ahmad.
Minal Ahmad.
Kowa?
Maryam Yahaya.
Wallahi Minal Ahmad ina son su wa'annan da ka faɗa, dan an ta Aisha nake cewa na Jumu. Sannan still Maryam Yaya ma kamar yayata, tunda ƙawar Minal ce. Ina ce mata Maryam tana burge ni ita a fim ma da komai, acting ɗinta da waye ina burge ni. Amma ba ta yacce za a yi kaga ne a haɗa maka wani da jininka ko waye, duk da dai kana ƙaunar wancan daban, amma
Gaskiya ne.
ina son Minal.
Mun gode.
Kai to naka, Abdulga.
Ok, za ka tambaye ni?
Wace ce budurwarka yanzu? An ce kana da 'yan mata da yawa.
An ce ne ai.
Sannan wasu da yawa suna ce min Abdulga yana da girman kai.
Da Allah.
Wallahi, me gaskiya al'amarin?
Me girman kai?
Irin za a ganka amma magana ka ɗauke kai.
Ni na ɗauke kai? To ƙarya ne.
Ko kuma in an ce hai wancan na san shi, ya kake, kana burge ni, sai ka lafiya. Musamman wai in kana tuƙi, in aka ganka aka tsaye da kai, sai ka ja mota ka tafi. Wani haka ya ce min, har na ce to ni dai gaskiya ban sani ba, amma duk ranar da na haɗu da Abdul Gaya zan mai wannan
To me yasa baka yi mun tambaya ba sai yanzu a cikin interview?
A'a, don ka gaya mutane waɗanda suke gani maybe yana kallon wannan abu.
To gaskiya ƙarya ne. Ƙarya ne, ba wanda ba, duk wanda ya raina ɗan adam bai san darajar shi ba. Ni musulmi ne, bana taɓa raina mutum. Duk a inda ka gani ka kira sunana zan gaisa. In na san ka zan ma wasa, in ban san ka ba zan ce na'am ya kake. Saboda ban fi kowa ba, ni ma akwai wanda ya fi ni. Sannan kuma maganar budurwa, ita budurwa personal life.
Amma ni na gaya ma sunan tawa, ka gaya min sunan taka.
Faɗa ma sunan tawa. Baby.
Baby ne sunanta?
Haka ake ce mata a gida.
Ba ta da sunan gaskiya?
Gaskiya sunan manya ne, bana iya faɗa. Saboda ka gani Bafulatani ne, akwai sunan
Akwai kunya a tattare da wani. To ka zaɓi mutum biyu. Kai ma. Ko Momee Gombe?
Ka rasa da wa za ka haɗa.
A'a, ai akwai.
Ko in faɗa mana wanda za ka haɗa.
Wa?
A to faɗi.
To kai shiru in faɗa. Ko Momee Gombe ko Aisha Najamu.
Momee Gombe.
To dama an faɗa dai. Amma Momee Gombe ka zaɓa?
Eh mana.
To ko Momee Gombe ko Maman Haidar?
Momee Gombe.
Momee Gombe ko Baba Sadiq?
Baba Sadiq.
Me yasa ka zaɓi Baba Sadiq?
Saboda shi namiji ne. Ai baka haɗa namiji da
To
Ko da kai ka haɗa zan ɗauke ka ajiye.
Ka ajiye ta?
Eh.
To, Baba Sadiq ko Baba Small?
Baba Sadiq. Saboda sanadiyar shi na san Baba Sadiq, Baba Small ɗin.
Sanadiyar Baba Sadiq?
Mm.
Ka san Baba Small?
Mm.
To, ko Baba Sadiq ko Lilin Baba?
Lilin Baba. Kai tsaye, ba wani dalili. Ko shi da aka haɗa shi da Lilin Baba, ko da ni aka haɗa aka ce Lilin Baba ko Abdul Gaida ce Lilin Baba. Shi Baba Sadiq.
To, Lilin Baba ko Ali Nuhu?
Ali Nuhu.
A kowa dai da gaba gaba da gaba ne dai.
Mun gode da ziyartar Abdul Gaya TV.
Thank you so much.